اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Lahadi, 9 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1447 Hijiriya, da ya dace da 30 ga watan 11, shekara ta 2025 miladiya. A cikin littafin Sahih Bukhari muna kitabun tafsir, tafsir suratu Alfajr, at-Tariq ya fa za mu tashi. Jiya mun gama was sama'i zatil buruj a wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon a Kano, Najeriya. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim, suratul Tariq. Yace at-tariqu was sama'i wat tariq. At-tariq din tauraro ne, huwa an-najmu, wama ataka laylan fa huwa tariqun. An-najmu as-saqib al-mudi'u. Wa qala Mujahid as-saqib alladhi yatahawwaju. Wa qala Mujahid ذات الرجع سحاب يرجع بالمطر. ذات الصدع الأرض تتصدع بالنبات. وقال ابن عباس لقول فصل الحق قل حق لما عليها حافظ إلا عليها حافظ. سورة الطارق، والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، تيجي النجم الثاقب. Sura ce ‘yar Makka, tana da ayoyi guda 17. At-tariq tauraro ne, sunan tauraro ne, shine an-najmu saqib, wani tauraro mai haske. Sannan ana fassara ɗariq da duk abin da ya zo maka cikin dare, duk abin da ya bullo maka cikin dare ana ce da shi ɗariq a Larabci. Wa ma ataka laylan fa huwa ɗariqun. Shi yasa manzon Allah yake cewa la yatruku ahdukum ahlahu turuqan ko laylan turuqan, kada ɗayan ku ya zo ya afka wa iyalinsa ya dawo musu cikin dare. Shi la ya turku, shi kuma ya amfani da turuqan ba tare da ya sanar da su ba. Afkowa da daddare, yanzu duk wanda ya zo ma cikin dare to sunansa ɗariq. Daka wasu sama'i wa tariq, Allah ya rantse da sama wacce take da wani tauraro mai bullowa da daddare, shine ma'anar wasama wa tariq. Kuma shi tariq ba a ambatan wanda ya zo da rana, ba a ce da shi tariq, sai wanda ya zo da daddare. Haka dai Laraba suke kiran shi. To me yasa aka ambaci tauraro da ɗariku? Eh, ka taɓa ganin tauraro da rana? A'a, sai da daddare, sai da daddare. To an ce tauraro a ɗariku ne saboda yana bayyana da daddare. Da haka duk wanda yake zuwa maka da daddare zaka ce da shi ɗariku, mai zuwa mini cikin dare. Yanzu dai an gane a ɗariku. To sai annajmu saqib shine tauraro almudiya mai haske wanda yake haskakawa. Kuma dama in ka lura da tauraro, da inda tauraro yake ai hasken sa yasa ake ganin sa ko dare ai duhu ne, amma in ka daga kanka sama saboda hasken tauraron sai ke fasa duhun, sai ka hango shi, ko dai mai babban haske ko mai ƙaramin haske. Wani tauraron za ka gan shi ɗan ƙarami, wani ka gan shi babba, wani ka gan shi da haske mai girma, wani ka gan shi da haske ɗan ƙarami. To Taurarin nan girman su ya isa. Tauraro ɗayan aka lissafa maka girmansa, to ya fi wannan duniyar tamu sau biliyoyin girma, ba miliyan ba, biliyoyin girma. Amma ka duba Allah ya riƙe shi a sama ba tare da igiya ba, ba tare da an sa masa wani abun tokara ba, kuma ya haɗa su da yawa munyu. Kuma tambayar da za ka yi ka ce, to wai taurarin nan daga ina suke zuwa ne? In rana ta yi mu neme su mu rasa, in dare ya yi mu gan su. To ina Allah yake kai su? Ina ake tattare su? Wannan kaɗai ɗan uwana ya isa ya nuna maka ƙarfin mulki da sarautar Ubangiji Rabbul Izzati. Mai hankali idan ya karanta irin waɗannan ko aka bashi labari sai ya ƙara imani da Allah, ya ƙara kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Har yanzu dai binciken masu bincike ba su iya ƙwaƙulowa suka gano ba. Dare yana yi za ka gansu, gari yana wayewa sun tafi, gudu suke su tafi wani wurin, a ɓoye su ake yi, Allahu alam. Yanzu rana kaga yanzu ai asubahi ne, tana can ne fa ta taho tana gudu, za ta zo ta yi aikinta, saboda ba za ta tsallake awannin da Allah ya sa mata ba. Lokacin ta yana yi za mu ganta nan yanzu Najeriya ko duk inda muke ganin ta, amma yanzu tana hanya ne, ta bar wani wurin. Haka Allah ya halicci dare da rana, ɗaya na bin ɗaya kuma da gudu. Shine yatlubuhu hasisan a cikin Araf, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kowane ɗaya yana bin ɗaya da gudu, dare yana bin rana ya iso ta, rana ma tana bin dare ta iso. Kullum tun da Allah ya yi duniya haka ake ta yi, ba su fasa ba. Wannan fa jama'a duka suna mana hidima ne mu 'yan adam da dabbobi da amfanin gonarmu da rayuwarmu, suna mana hidima kyauta ba haraji. Kai ku yanzu ɗan uwanka ruwan famfo da kake sha sai ka biya shi. Haske da Allah yake bayarwa na rana ba wani wanda yake biya, ba gwamnatin da take biya. Amma kaga wannan hasken wuta ne, kuɗi ne, sai mun biya. Dan a nuna maka Allah shi kaɗai ya isa ya riƙe ɗan adam ɗin da ya halicce shi. Amma ɗan adam bai iya riƙe ka ba. Ya ta bulbulan mana da ruwa, mu tono ƙasa, mu ɗebi ruwa kyauta, mu zo mu sayar wa mutane. Ya saukan mana da ruwan sama kyauta, mu saba masa, mu yi masa laifi, ya saukan mana da ruwa kyauta. Gobe kuma ya daɗa bamu, ya ba mu haske kyauta, mu kuma mun samu dama mu sayar wa mutane haske. Yanzu abin da ya saura nan gaba in ba sa'a ba, wataƙila a samu wani mujirmi shi kuma ya ce iska ma da ake shaƙa sai an biya ta. Zai iya yiwa nan gaba. Harka ce ta tattalin arzikin ƙasa. Wallahi tallahi wani shaki zai iya tuno na ca, to ai iskar ma ai ta Najeriya ce. Ko ba ka ba ne? Iskar ma ta Najeriya ce. Da haka duk wanda zai zauna a ƙasar nan zai shaƙi wata iska, to dole za a sa masa wani haraji na kuɗi da zai rinka biya. In ba haka ba ya fita daga ƙasar. Ana biyan yan oxygen a asibiti ko? Kai, Allahu akbar, Allah mun gode maka. To wannan shine ke nuna da za a baka dan adam wai shi zai kula da kai da ba zai iya ba. To.
To yaya ɗan adam zai tashi buƙatarsa ta yau da gobe wai ya manta Allah ya zo ya kira wani ba Allah ba? Akwai hankali a ciki? Ba hankali. Wallahi waɗannan misalai ne ƙanana na yau da gobe da suke faruwa. Kuma ina gaya muku kullum ku rinka tunanin waɗannan abubuwan za su taimake ku wajen kusantar Allah. Yanzu ku dube mu nan gabaki ɗayan mu nan, da yan uwanmu da suke cikin gidaje, da wanda suke cikin unguwanni, da wanda suke cikin gari. Kowa da safe sai ya tashi ya sa wani abu a cikinsa. In mai azumi ne ma ya ci a ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4, kowa sai ya ci. Da rana kowa sai ya ci, da daddare kowa sai ya ci. A ci a sha, a ci a sha, a ci a sha, a ci a sha. Wa yake ba da wannan ci da sha? Allah ne. Yana za ka dara a ce gwamnan jihar ka shine zai dinga baka abin da zaka ci ka sha, saboda dukiya da arzikin jihar ka yana hannunsa. Zai iya? Kuma ita dukiyar za ta iya ciyarwa? Ba za ta iya. Wa zai muku? Allah ne yake ba wa kowa. Allah kenan mai girma da ya ba wa jaririn da yake cikin cikin mahaifiyarsa, ya ba shi abin da zai ci da zai sha. Ko da ko ita uwar tana jin yunwa, shi kuma sai a ba shi ya ci ya sha. Allah mun gode maka, ƙara mana imani. Don haka shi ita halittar sama Allah ya mata, bayan halittar sama akwai abubuwan da Allah ya ɗuɗɗura a cikinta, irin su rana, irin su wata, irin su tauraro, as-saqibul ladhi yatahawwaju, tauraron da yake fitar da haske. Ba iya tauraro ba ne, wata duniyoyi ne a cikin tauraro ɗaya, ba duniya ɗaya ba, duniyoyi. In ana baka labarin kawai sai ka hankalinka sai ya buga, ka ce lallai har yanzu iliminmu bai kai ma mu gane waye Allah ba tukunna. Sai sama zatin raja. Menene zatin raja? Sama da take da hadiri mai zuwa ya je ya dawo sai zubar da ruwa. Raja shine ce sahabun yarji'u bil matar. Sama da Allah ya yi ta sai ta kawo hadiri ya tafi ya dawo sai zama ruwa sai ya zubo maka. Wal ardi zati sada, ƙasa ita kuma mai fashewa shine sada, mai fashewa ta tasadda'u bin nabati, in ta fashe sai tsiro, nabat sai ya tsiro. Ai duk abin da ka shuka shi ya tsiro, ai sai da ya fasa ƙasa. To wannan ma aikin Allah ne. Wal ard zati sada innahu laqawlun fasl. Wannan bayani da ake maka bayani ne na gaskiya, shine innahu laqawlun fasl wa ma huwa bil hazl, ba wargi ba ne, ba wasa ba ne. Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan. Sai lamma alaiha hafiz, lamma alaiha hafiz. Allah yana magana akan cewa ita wannan duniya ko ita ƙasa ko sama ko ma me dai, akwai mai kulawa da ita. Alaiha hafizun, mai tsare ta, mai kulawa da ita. Illa alaiha kenan hafiz, shine lamma alaiha hafiz. Bismillahir rahmanir rahim. Suratu sabbih isma rabbikal a'la. Al-a'la. Nan Imam Bukhari bai kawo hadisi ba a cikin wasamai wa tariq saboda babu hadisin da ya cika sharaɗinsa, kamar yadda kuka saba ji akwai surorin da bai kawo musu hadisi ba, saboda ba idan babu hadisin ba, a shi yana kawo hadisi ne in ya cika sharuɗansa da ƙa'idojinsa na tace riwaya. Amma za a iya samu Abu Dawuda ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko Imam Ahmad ko Baihaqi ko, amma shi dai bai zai kawo saboda bai cika sharaɗinsa ba. Wa qala Mujahid qaddara fahada, qaddara lil insani shaqa'a wa sa'ada wa hada al an'ama limarati'iha.
Wa qala Ibn Abbas ghusa'an ahwa hashiman mutaghayyiran. Suratu Sabbih isma rabbikal a'la ita ma 'yar Makka ce. Yawanci surorin nan ƙanana ƙananan surorin nan, kun ga tunda muka sako izu 2, izu wannan, duk 'yan Makka ne, duk yawanci makiya ne. Tun a Makka su aka fara saukewa. Shi yasa ake so ko hadda ne a fara koya wa yara ƙananan surorin nan na ƙasa, ko hadda ne. Na farko sun fi wahala, amma kuma an fi yawan karanta su. Me yasa suka fi wahala? Saboda su ayoyin ƙanana ne. Dama ita hadda ai haɗa aya da aya ne, shine hadda. Idan aya ta zauna a bakinka, to jona ta da 'yar uwarta, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, sai ka yi masa aiki. Amma idan aya ɗaya ce, wataƙila ka ja wajen rabin shafi, ka samu sauƙin tunanin wata aya, sai ka jono ta gabanta. Amma gajejjeru akwai wahala. Amma ya tasaaluna, sai mai anin da bayil azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun, thumma kalla sayalamun, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna wa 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 wa. Hada wannan ai shine haddan. Ka gane wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, kana tsallake ɗaya za a ce a akwai matsala. To ƙananan surori sun fi wahala da kuma wahalan kalmomi. Wal adiyati dabha, fal muriyati qadaha, fal mugirati subha, fa asarna bihi naqa, al qari'a mal qari'a, kuma adraka mal qari'a. To amma abin mamaki, saboda yawan karanta su da ake yi a salloli yau da gobe, sai mai da su masu sauƙi a bakin mutane. Daman shi Qur'ani, duk wanda ya yawaita karanta shi, to shine sauƙin ai. Kun gane? Ko ina ma a cikin Qur'ani ya za ka samu sauƙinsa? Yawan maimaitawa. Me yasa kowa, ba zan ce kowa ya raina Fatiha ba, amma dai me yasa kowa yake ganin daman Fatiha? Ko waye ma, ko yaro ne karanta Fatiha ya ce na iya, saboda kullum yana yi. To da sauran surorin ma kullum kana yi, in dai kana yawan bibiya, to haka zai zama maka kamar ruwa kake sha. To shine amfanin muraji'a da yawan karanta Qur'ani. Shi ba a gajiya da karanta shi. So ake ka mutu har kabarinka a kai ka da Qur'aninka a cikin kwakwalwarka. Insha Allah ko mala'ika ya zo maka tambaya, ya dan daga maka kafa ai. Insha Allah, insha Allah. To shine amfanin ai ta maimaitawa. In za ku koya wa yara karatu, a fara koya musu ƙasa. Amma yanzu al'amura sun lalace, abubuwa Allah ya sauƙi. Ana buɗe makaranta, kurin makarantar islamiyya, malami sai ya ce wa yara ku fara bakara, saboda uban sai zai ce a ai na bakara yake yi, ai bakara yake, kuma bakara kuma bai iya kasan ba. In sani ko kuna ganewa? Kowa bakara, kowa bakara. Me yasa? Dan a ce ai ya ma yi nisa bakara fa, Ali Imran fa, Nisa'i fa. To kuma kasan baka iya ba, wanda wannan su ne ake yawan karanta su yau da gobe. Ita ce wuf, ko sallah ka zo kana sauri zaka wawuri alƙari aka buga ka tafi. An gane? To an fi son a karatu a niƙa ƙasa ya zauna gam. At least ko zaka je saman nan ka samu 20 a ƙasa ta yi laushi. To bakin ya saba da gwagwarmaya da karanta Ƙur'ani. Duk wata gajeriyar aya mai raunin, mai wahalar faɗa, bakin ya saba, kwakwalwar ta saba jera shi kamar yadda ake jera bulo ne, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, kwakwalwar ta saba jerawa. Da haka da mutum ya zo ya ɗauki bakaran, yana ɗaukar dogin ayoyin da sai ga yana tafiya, jikin ya saba ya goge. Kamar mutum bai taɓa yin ba abun nan ba, sai ya ce wai je faro daga bakara. Kurakurai ne da alarammomi da masu koyar da Qur'ani ciki. Amma yawanci wasu tunda ana biyan kuɗin makaranta, mai gida zai ce, baba zai ce ai yara na ma sun kai bakara, amma cikin fa kai ne da kwarkwata, Allahu alamu. Sannan daga cikin kurakuran da ake haka kurin sai mutum ya zo ya tunkari Qur'ani ya ce shi hadda zai fara yi. Ba a yi masa haka, ba a yi masa haka. Baka taɓa karanta ba, kurin ka zo ka ɗauka kai ta. Shi yasa yaran suke shan wahala, ba su haddace ba. Me ake so a yi? Laushi. A yi karatun laushi. Me laushi? A ta bin sa tukuna, ana kaɗai mai ƙura, a ta zuwa a ce a dawo. Yaro dai karatun ya fara zama a bakinsa. Amma abin da ya sa karatun yake wa yara wahala, yanzu suka fara buɗe surar, Kuma yanzu ake so dole su shigar da shi abinda baka taba gani ba, baka taba gwada karanta shi ba, kuma a ce sai ka haddace wataƙila shafi ɗaya, wataƙila biyu, in baka yi ba kuma a maka bulala. To ko yaro ya takure ya bada haddar, za ga bayan kwana ɗaya biyu abin ya zube. Ga mutum ya haddace, amma in ya zo daidai da maimaita karanta shi baya iya karantawa daidai. To shi ma yana cikin kurakuran da ake wajen haddatar da yara Qur'ani. Ko babba bai taɓa buɗewa ba a suratu Maryam, kawai sai je buɗe tsakiyar Qur'ani. A ainihin hadda ma zan fara, malam fara mun daga tsakiya. Ba daidai ba ne, fara bin sa. Shi yasa ga mu a makarantunmu na gargajiya, makarantun allo da abin da sai gaji an ce an yi karatun laushi, ai wani ya yi saukan laushi, mai laushi ya niƙa. Ko injin niƙa ne da yake tafiya da ƙarfe, yake tafiya da ƙarfi da inji da mai da wuta, in zai niƙa masara ai ba duka da yake mata ba. Ba haka bane malam? Sai an tsorata masarar, sai a sa ta a menene da tsake ko barzarta, a barze ta tukunna, ko ba gama sai an cire mata dusar ta ba tukunna don a samu saukin niƙa ta. A barje ta, a ɗanyi gargargargargargar haka, sannan sai a daɗa maimaita, sannan sai a daɗa maimaita. To shi ma Ƙur'ani ya kai kamata a yi masa, wanda yake so ya hadda mai daɗi kuma ta zauna ta daɗe, ba wai ya zo yana karatu yana wahala ba, daga baya ma abin ka ji ya fita a ranka, ka ji to kai ai wani ma bai haddace ba, niyya za a takura a ce sai na haddace. Wannan wani sirri ne na karatun Ƙur'ani da zai taimake mu ƙwarai idan mun bi. Na gaya muku, yawan maimaita abu yana sa mutum ya riƙe shi, yawan maimaita abu. Da haka duk wanda yake son Ƙur'ani ya zauna masa, to ya yawaita maimaita shi. Wanda kuma baya maimaita Ƙur'ani, to lalle Ƙur'ani zai kunyata shi. Kana neman sa to zaka ji baya nan. Me yasa? Zai ce ai baka neme ni ba, da ka neme ni kana abokantaka da ni, kana alaka da ni da daddare zaka kwanta, kana alaka da ni da asuba kana karanta ni, in ka neme ni zaka gani. Amma kurin baka neme ni ba sai yanzu ka ce yanzu biri zo ba. Haka yake abin aikace. Kuma Allah da hikimarsa, don a nuna maka muhimmancin karatun Ƙur'ani da yawan maimaita shi, sai aka sa shi yafi komai lada. Komai shi yafi komai lada. Duk duniya ba abin da ya kai Ƙur'ani lada ba. Kowane harafi ɗaya lada 10. Kuma in za ka maimaita harafin nan sau 1000, to kuma mala'iku ba za su ji ƙyashin rubuta maka lada 10 sau 1000 ba. Me harafi alif kawai, me harafi lam kawai, me harafi mim. In ka ce alif lam mim, lada 30. Yanzu za ka zauna da sunan ibada, alif lam mim, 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 ka ta maimaitawa. Gashi ya zauna a bakinka, ga ka faɗa da yawa, kana gama 30, kana gama 30, kana gama 30. Haka annabi ya ce la aqulu alif lam mim harfun, yace alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Amma malam, ai duk wanda yake so ya samu lada a rayuwarsa ya mai da Qur'ani abokin rayuwarsa. Wallahi da wahala, wallahi idan kana yawan karanta Qur'ani wai ka je wai a kiyama ka je wai a samu wai matsalar wai baka da lada mai yawa, da wahala. Na'am, mu masu laifi ne, mu masu zunubi ne, tunda muna aikata zunubi muna kuma istighfari, to mu ta karanta Qur'ani don ya cika mana ma'aunin mu. Dama abin da zai kai ka aljanna, ma'aunin ka ya cika da lada. To shine amfani yawan karanta Qur'ani. Sai Allah ya liƙe shi yana da lada, shedan kuma sai ya sa a'a, sai ka ƙi shi, ka ƙi karanta. Da ka zo za ka karanta sai a ce ma kai rufe da Allah, rufe ba shi ba yanzu ba. Lokacin kuma ya tafi. Duk wani lokaci da ya zo maka a duniya ka yi asararsa, ya wuce. Yanzu ka ga wannan lokacin yana tafiya ne, in ka yi abin alheri a ciki ka samu, in baka yi ba ya tafi empty empty. Akwai waɗanda aje a kiyama sai an buɗe musu takardun kwanakin su ga empty, ya yi ta barin awanni empty, bai yi istighfari ba, bai yi salatin annabi, bai karanta Qur'ani ba, bai yi wani abin da zai amfani shi na duniya ko na lahira ba, empty, asara kawai. To shi yasa ake so kullum bawa ya yi ƙoƙari ya rinka amfani da lokacinsa. Allah ya sa kuna fahimta nan kuma kuna ganewa. Allah ya sa mu gane. Ita sabbi isma rabbikal ala Sura ce wacce take yar Makka, tana da aya 19 kamar da na faɗa. Sabbihi isma rabbikal ala, Allah ne ya ce manzon Allah ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki, shine sabbihi isma, nazziha shine tsarkake, rabbakal a'la, ka tsarkake Ubangijinka, rabbukal a'la, Ubangijinka maɗaukaki, tsarkake shi daga abin da mulhidai mabarnata suke sifanta shi na tawaya. Allah baya bacci dan bacci tawaya ne. Allah baya mantuwa dan ita ma tawaya ne. Allah baya haihuwa dan ita ma tawaya ne. To ai baya buƙatar ɗa. Wanda kaga yake haihuwa yana son wanda zai taimake shi ne ai. Allah baya da ɗa, mai da mata da yake tare da ita taimake shi babu, ba ƙani, ba yaya, ba bafa, ba kawu, ba dangi, ba shi kadai yake, dan shi ne yayi kowa yi. Da ka tsarkake Ubangiji daga dukkan wani abu da za a sifanta shi da ya kama da ɗan adam dan tawaya ne. Duk abin da ka ɗora wa Allah irin na ɗan adam ko to ka tauye Allah, ka rage Allah. Ina fata na fahimta. To shine ma'anar sabbihi isma rabbikal a'la. Kana faɗa sabbihi isma rabbikal a'la, to ana nufin ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. Maɗaukaki kuma na muku bayani, Allah shi ke saman kowa ko? Eh, shine fauka sab'i samawat, yana saman sammai tabaraka wa ta'ala. To in kace subhanallah, shi ma ai sabbi ne. Subhanallah, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, sabbaha lillahi, suna tsarkake Allah. Ka gane ma'anar sabbi? Sabbiha. In ka ce sabbi kawai, wannan kuma zagi ne. Shi yasa wanda ya zo karanta sabbi isma rabbikal a'la, ya ce sabbi isma rabbikal a'la, to cewa yake ka zagi Ubangijinka maɗaukaki. Ka duba larabci, harafi ɗaya cire amma ya lalata ma'anar. Kalmar sab zagi ne. Fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm, sai su zagi Allah. Da haka duk wanda bai iya karanta Qur'ani ba, ko ya ji kawai ana yi ya ji sabbi isma rabbikal ala, ka shiga uku. Sabbi kuma sabbihni, sabbih isma, ko babu ha'un? A duba dai sosai. Sabbih isma rabbi, ai daga sabbaha ne, sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, sabbih isma, duk kalma ɗaya ce. Sabbaha past tense, yusabbihu present tense ko kuma present continuous tense. Sabbih shi kuma command ne, umarni ne. Da haka duk akwai hawun a ciki. Da haka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. Hisma, isma ne, wannan alif ɗin haɗiye ta ake yi a shigar da abin nan. Sabbi hisma rabbika la'ala, nazzih, ka tsarkake ambaton Ubangijinka sunansa, ka ambace shi kana mai girmama shi, sannan ka tsarkake shi daga dukkan wani abu na tawaya wanda bai dace da zatinsa ba, bai dace da sifofinsa ba. Duk wani lafazi da aka ce na Allah ne, to ana girmama shi. Duk wata sifa da aka ce ta Allah ne, ana girmama ta. Allazi qaddara fahada, allazi qaddara, Allah ɗin nan Ubangijinka shine wanda ya kaddara wa ɗan adam ko dai ya zama ɗan wuta ko ya zama ɗan aljanna. Allazi qaddara, allazi qaddara lil insani shaqa'a wa sa'ada, ya kaddara wa ɗan adam ko dai ya zama ɗan wuta ko sa'ada, ya zama ɗan aljanna. Fa amma alladhina su'idu, sa'ada kenan, fa fil jannati, masu rabauta yan aljanna. Wa amma alladhina shaqu, a cikin suratul Hud, shaqu daga shaqa ne, ana nufin yan wuta, shakiyai. In aka ce ka ai wani shakiyi ne, to kenan ai wani dan wuta ne.
Wani wai sunansa Shaki, kuma sai amsa. Ana nufin Shaki dan wuta. Wani kuma sunansa Shaidan, nan zo kiransa Shaidan sai ya juya ce na'am, ka shiga uku, ka yi asara. Ko ambatan ka kurin a kira ka da sunan shaidan, shaidan fa tsinanne ne, shaidan dan wuta ne. Kai ka zaɓa wa kanka sunan arziki. Jahilci malam ba abin da bai sa mutane su. Qaddara lil insani shaqa wa sa'ada wa hada, shi kuma wa hada al insan li marati al dawabu al an'amu li marati'iha. Allah shine ya shiryar da dabbobi su je wurin da za su yi kiwo. Na'am, yadda bayani yake shine ita dabba kan ai ba ta da hankali ko? Idan ana so a ce kai mara hankali, ya ce kai dabba ne wallahi, mana kai baka da hankali, baka da hankali, ka samu matsala. To sai a sifanta ka da akuya ko tinkiya. In mutum yana son zagin ka sai ya ce kai akuya ne wallahi. In ya ce kai akuya ne, yana nufin kai mahaukaci ne, baka da hankali. In ya ce ka ga tinkiya kawai, kenan kai tinkiya ne, baka da hankali. Dabba ba ta da hankali. To shikenan, tunda dabba ba ta da hankali, to kuma sai Allah ya shiryar da ita, idan ta ji yunwa ta san inda za ta je ta nemi abincinta. Wannan haukar ta dabba to bai shafi fa cin abincinta da shanta ba. Kuma malam duba tausayin dan adam malam, da tausayin Allah ga dan adam. Ko mahaukaci ne a cikin mutane, mahaukaci a cikin mutane, za ga in ya ji yunwa sai ya je ya nemo me zai ci. Ko mahaukaci ne, za ka ce a to ina gidansu, ina babansa, ina matarsa, wa yake ba shi? Allah da ya halicce shi yake ciyar da shi abinci. Shi yasa masu tausayi kaɗan ne a cikin mu suke kula da mahaukatan cikin mu, suna ba su abinci. Ban sani ba ko a gwamnati akwai wata hukuma da take bin mahaukata tana raba musu abinci, ban sani ba. Cewa ne fa ban sani ba, ban ce babu ba. Ai ku yi calculate ku gani, mahaukaci ai dan adam ne. Yanzu mahaukaci fa zai iya baro Maiduguri da kafa, wallahi ita tafiya yana rashin hankalin sai yana bin hanya, ya je wancan ƙauyen ya yi wata 3 ɗaf ku neme shi ku rasa. Ya daɗa tafiya gangaro sai ka tarar da shi a Dawanau, yana cikin kayansa na hauka. Wa yake ba shi abinci a hanya? Allah. Bai da hankali, amma Allah ya sa masa in ya ji ishirwa ya je ya nemi ruwa ya sha, ko mai kyau ko mara kyau. Kuma ka duba mahaukaci fa zai iya shan ruwan kwata, wallahi in ya sha kuma sai kaga Allah ya tsarkake masa ruwan kwatan. Kuma da ka lura da wani abu guda, da wahala kaga mahaukaci bai da lafiya. Ka lura fa, wannan fa duk ayoyi ne nake gaya mu. Da wahala kaga mahaukaci wai yana kwance wai ana jinyarsa bai da lafiya, wai bai da lafiya, cikinsa yana ciwo ko kansa yana ciwo ko kaza. Sam mahaukaci ne fa za gan shi a bola yana cin abincin bola, ya kwana a bola cikin kashi cikin datti, ya buɗe bola ya ci cin abincin da aka da ƙasusuwa yana sa a baki, abin da za ka yi mamaki. Kuma Allah ya tsare masa wannan abin da yake ci ya shiga jikinsa da zai cutar da shi ba. Amma kai yanzu a gidanka ko miya ce ta yi tsami ka sha, sai ka ji an ce ba za ka samu zuwa azahar ba, sai a ce mai gida yana gudawa, Alhaji bai zo azahar ba, ina Alai Muhammadu, wallahi bai zo ba, me faru? Wata miya ya sha mai tsami. Wallahi tallahi ba da nake gaya maka. Amma mahaukaci mushe ma zai iya ci, sai ya yagi mushe ci. Abu da tsutsa fa zai buɗe shi ya kori tsutsar ya ci. Amma ka duba yadda Allah ya tsare mai lafiya. Kun fahimce ni? Kalli dabba haka take tafiya tsirara. Ka taɓa ganin akuya ta sa wando? Duwawunta a fili, ba ruwanta, saboda ba ta da hankali. Damun ba ta damu. Kai ne mai hankali ka damu ka rufe jikinka. Kamar yadda mahaukaci in haukar ta yi hauka sai ya tsirara, sai dai a je a sa masa tsumma. Akwai mahaukacin da in duk rigar da aka samu ya yage ta, shi kawai haukarsa ta tsirara ne. Akwai mata mahaukata tsirara suke yawo, akwai maza mahaukata. Me yasa baya sa sutura? Saboda bai da hankali. Dabba ma me yasa take yawo tsirara? Ba ta da hankali. Ka taba ganin saniya ta rufe bindinta?
A buɗe yake. In ta zo kashi a gaban kowa za ta yi, ba ta wani ɓuya, saboda ba ta da hankali. Amma abun mamaki, wahada, ina fassara mu kalmar wahada ɗin nan ne. Allah sai ya shiryar da dabba inda za ta je ta nemi abin da za ta ci. In garin Allah ya waye, in ɗaure ta kai, in baka bata za ka ji suna me me me. In rago ne ka ka lokacinsa ya yi. In kana da hankali yana nuna ma abincinsa. Sai ka ji matan gida suna cewa ba a ba dabbobin nan abinci ba, suna ta kuka. Shine wahada, ƙaddara fahada ko wahada. Wannan ƙaddara ɗin na ɗan adam ne, wahada kuma na dabbobi ne. Akuya za ta tafi daga nan sai ta tafi kurna, tana yawo tap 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 tap, tana ɗauka, tana ɗauka. Kuma abin mamaki malam, Allahu akbar, Allah mai iko malam. Yanzu kai idan abu ya faɗi a ƙasa ka ɗauka ka ci, sai ka ci da ƙasa, sai a ce ayya ya samu da ciwon appendix, tsakuwa, akwai tsakuwa a cikin cikinsa. Ita kuma akuya harshen ta ɗin nan malam haka yake zuwa, abinci yana cikin ƙasa, haka za ta ɗanɗano shi, iya abincin kaɗai za ta ɗauka. Wai kana ganewa kuwa? Ka zubar da gero wa akuya a nan guri, tas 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 za ta ɗauke. Kuma in ta ɗauka da ƙasan ma ba da yawa ba, ko bai zai cutar da ita ba. Kai kuma in ka ci tsakuwa sai ya cutar da kai. Waye ya bata basirar da za ta yi wannan? Bari da buga ma wani misali. Ka ɗebo yashi da tsakuwa, ka cakuɗa da gero, sai ka zuba, sai ka turo kaji, ka ce ku zo ku ci. Allah da ikonsa, haka kajin nan da zakaru, Allah ya ba su idon da za su in cak iya geron za su ɗauko, cak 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 cak, sai sun tsinci geron nan gaba ɗaya ko dawan nan su bar maka yashinka. Wai baka ganewa ne? Wahada ne duka wannan, wahada. Kurin ka sallama wa Allah ka huta. Allah ka ƙara mana imani. قال حدثنا عبدان قال أخبرني أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن البراء قال أول من قدم علينا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير وابن أم مكتوم، فجعل يقرآننا القرآن، ثم جاء عمار وبلال وسعد، ثم جاء عمر بن الخطاب في 20، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم، وما رأيت أهل المدينة فرحوا بشيء فرحهم به حتى رأيت الولائد والصبيان يقولون هذا رسول الله قد جاء، فما جاء حتى قرأت سبح اسم ربك الأعلى في سورة مثلها. عبدان شيني عبد الله بن عثمان، شيني عبدان عبد الله ابن عثمان يشي أخبرني أبي، بابانا يا جاي شيني عثمان ابن جبلة، عثمان ابن جبلة daga Shu'ba, shine Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, daga Abi Ishaq shine Amr bin Abdullahi as-Sabi'i, daga Al-Bara shine sahabin nan dai sananne Al-Bara bin Azib. Bara'u ne yake gaya mana cewa awwalu man qadima alaina min ashabin nabi, mutum na farko da ya fara zuwa mana cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin waɗanda suka yi hijira ya zo mana Madina, mutum na farko, na farkon da ya fara shigowa Madina da sunan hijira a cikin sahabbai, ibaro Makka ya zo Madina, shine Mus'ab bin Umair. Mus'ab ibn Umair, wannan yaro matashi ɗan gata da ya rabu da mahaifiyarsa da iyayensa, ya bar gatan da yake ciki da yalwa, ya zo ya kama annabi malam. Da ba musulmi ba ne, iyayensa ma ba musulmi ba, amma fa Allah ya masa arziki a Makka. Mus'ab ibn Umair a cikin sahabbai dai malaman tarihi suna cewa babu yaro matashi da ya morewa samartakansa, ya kashe kuɗi, ya saka riga, ya yi abin da ya ga dama lokacin ba yana musulmi ba irin Mus'ab ibn Umair. Shi kuma dukiyar ta uwarsa ce, mahaifiyarsa ce mai kuɗi sosai a Makka. Ya iya kwalliya, ɗan gaye ne na gaske Mus'ab ibn Umair. Ga saka turare, baya wasa da ƙanshi. Shine suka ce in ya saka turare, in ya bi titi, To bayan wani lokaci mai tsawo in ya wuce, ana gane Mus'ab ya wuce ta wurin ne da jin kamshin turarensa kawai. A Makka turarensa na daban ne, don tafiyayyen turare yake sawa. In ya bi ta layin nan, bayan wani lokaci ya wuce kawai, in ka shigo sai ka ji layin yana kamshi. Haba malam, kai, ai Allah mai yin abin da ya ga dama ne. Duk wani abin da muke yanzu fa kaɗan ne, kaɗan ne, kaɗan ne, kaɗan ne, kaɗan ne. Riga kuwa yana da gata wajen mahaifiyarsa, komai yi masa take. Wallahi malam, yana jin labarin Annabi, malam, shiriya ta zo masa, ce kai, sai na bi mutumin nan. Ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani, ya karɓi kalma. Mahaifiyarsa ta ce ni kuwa in dai ka bi Muhammadu to ba ni ba kai. Ya ce mata ni kuwa in baki banni da Muhammadu ba, ni ma ba ni baki. Wasa ya ce na fifita manzon Allah kan kowa. Ta ce in fa ka san azabar da ta fara masa, duk abin da take masa na taimako da dukiya sai ta janye. Malam, ana iya azabtar da mutum da talauci. Babanka yana baka, ya daina baka, yana taimakonka, ya daina taimaka maka, ana maka, a daina yi maka. To sai ta ɗauke mai wuta gaba ɗaya, ba ci ba sha ba sutura ba kuɗin kashewa. Me laifinsa? Ya bi manzan Allah. Haka dole Mus'ab ya wayi gari ya zama cikin talakawa Maka. Malam, taƙaice maka tarihi. Wallahi malam, sai da Mus'ab ya zama yana saka riga mai faci, ta mutu ta mutu, ba kuɗin da za a canja wata, sai dai a yi maho. Kun san mu yanzu fa Allah ya rufa mana asiri fa. Wallahi su sahabbai fa, wallahi wallahi malam, sai ga mai riga biyu, mai riga uku a cikin su ba su da yawa. Allah da haka mutum zai ta saka rigar ka Allah Allah Allahu akbar, Allahu akbar. Ka duba malam, Allah ya riƙe duniyar bai ba su ba, sai ba su aljanna. Mu kuma aka bunko mana duniyar, imani ya gagara. Faci, wallahi malam, sai dai ka ga rigar Musa faci, suturar sa faci, ta tsufa ta yage an ɗinke, ta tsufa ta yage an nemo na an toshe. Yanzu teloli ma fa ba sa faci. Da wahala yanzu ka kai wani telan unguwa ya shiga dala gaban ba zai faci ba, za ba da riga ta yage kawai, da aka ta yage yanzu bola ake kai ta. Haka ne kai ba ka yi, ƴaƴanka ma ba sa yi, saboda wadata ne. Ai akwai wadata. Waye yanzu zai zo ya zo yana saka wai riga mai faci? Sai kaɗan a cikin mutane, akwai kaɗan illa wanda ba su da yawa. To amma sahabbai, to ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yana saka riga mai faci. Wallahi tallahi, wallahi shi yasa wani lokacin
Zauna ma da aka ce shi talaka sai kai ƙara su ba fito a fara rana kaza, shi riga sa ɗaya da shi da
Eh, ƙwarai, gwamna, shugaba cikin magabata, talakawan suka kai shi ƙara gurin, ina jin Umar ibn Khattab, cewa shi kullum baya fitowa kujerar mulki, kullum ranar kaza shi kullum baya fitowa. Suka yi ta faɗa, suna ta bala'i, ya ba zai fito ba, mutane su yi ta jiransa. Da aka je aka ritsa shi, sai ce amiral mu'minina, ya ce abin da ke faruwa a matsayina na gwamna shugaban, sai ce wallahi riga ta guda ɗaya ce, riga ta guda ɗaya ce. Ran da ka ga ban fito ɗin nan ba, suka ga bana fitowa, suke zargi na, suke suka na. A gida ne nake zauna in cire ta, in ƙare da iyali na, in saka, in wanke, da kansa yake wankewa, in wanke, in jira ta bushe, sannan sai in fito washe gari. Ya ce shi yasa ba na fita. Wannan fa duka yara yan maulidi ba san tarihinsu ba, san walittakansu ba, ba abin ta kansu, su ai ba waliyai ba ne. Dole mu yi ta gaya musu gaskiya, ku ba sa so. Waɗannan su ya kamata a zaƙulo a yi wa yara bayani cewa ga sahabban Annabi, waliyan Allah da gaskiya. Mus'ab, tsohuwa ta ɗauke mai wuta gaba ɗaya.
Abinda nake so na gaya maka, ashe zai iya yiwa in ka riƙe wannan addinin Allah ya jarabe ka. Da kana cikin rufin asiri, kana cikin yalwa, yanzu kuma ka riƙe gaskiya, Allah ya jarabe ka, ka zama babu, ba komai. Ai Allah ya baka komai din, shine imani. Wallahi yaron haka yake rayuwa malam, cikin talauci malam, daga ƙarshe dai tare kai. Annabi ma da ya zo da ƙarshe ce, kaga kai, tafi Madina, ka zama kai ne ambassador na farko. Ya karanta Qur'ani, ya iya Qur'ani shi Mus'ab, shi kuma yana cikin wanda suka iya Qur'ani a cikin sahabbai. Annabi da ya zo turawa yan aike da za a je a yi shimfiɗa a Madina, kafin ya zo ya ce, Mus'ab tafi. Da aka Mus'ab ya a tarihinsa aka ce malam shine ambassador. Kun san ambassador ko? Wakilin ƙasa da ƙasa. To shine ambasadan farko da annabi ya tura shi ya je Madina. Shi ya fara zuwa Madina, ya ce na zo muku daga wurin mafi alheri, kuma na zo muku da alheri. A lokacin Madina nan Yahudawa ne a ciki da sauran kafirai. Me ka zo mana da shi? Ya ce na zo muku da Ƙur'ani. Ƙur'ani menene Ƙur'ani? Ce to ku zauna ma an karanta muku. Sai itara arna da yawa, to duk Larabawa ne, ita karantawa, yana rerawa, yana karantawa. To suna ganewa, suna ji, suna kaɗa kai, suna kaɗa kai, suna kaɗa kai. Sai wasu suka ce, kai, wannan maganar ba ta ɗan adam ba ne, tsarin maganar, daɗin maganar ba ta ɗan adam ba ne. Malam, ka duba yadda wannan fa kafiri ne, kafirai ne suke tasirantuwa da wannan Alƙur'ani, wanda yau kai musulmi ne, in an kunna sai ka ce kashe kashe, ba ka so ka ji Ƙur'ani. A mota ka ba Ƙur'ani sai kiɗa, a falon ka ba Ƙur'ani sai kiɗa, a waya ka ba Alƙur'ani izu 60 na malamai da ake karanta babu, sai waƙoƙi. Ka ji da kyau, da kai nake, kana musulmi, shame on you. Ya kamata a ce a wayarka akwai kira'ar wani, kira'ar wani, kira'ar wani. In ka shiga damuwa kawai ka kunna Qur'anin nan. Kana tafiya ne ka kunna Qur'ani, amma ka cika memorin ka da kiɗa da aikin ƴan wuta da almajiran shedan. To ka ji su. Wallahi malam, ka san me? Ba wa'azi ba komai, kawai sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce zo mu tafi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, zo mu tafi. Sai ya je ya same su. In ya samu dandazon Yahudawa a Madina, sai ce a aqra alaikum alquran, don Allah ko zan karanta muku Qur'ani? Shi tallan da ya kawo kenan. Wannan gurasa yake sayarwa, wannan lemon tsami yake sayarwa, wannan rake yake sayarwa, wannan tsire yake sayarwa, wannan sabulu yake sayarwa. Shi ko Musa Qur'ani yake tallatawa. Kurin ya taho, a aqra alaikum alquran, don Allah karanta muku Qur'ani. Wasu ce me Qur'ani? Ce wannan saƙon da Muhammadu ya zo da shi. Sai sha wasu ma da izgilanci, zo karanta. In ya fara rera Qur'ani nan, wallahi sai su ta musulunta. A taƙaice mala, a tarihi aka ce Mus'ab sai da ya kama yana lissafin gidan Madina, gida gida yake bi ya kwankwasa. Idan mai gidan ya fito ya ce na kama Qur'ani ne. Ka duba wannan Qur'ani yau da muke wasa da shi. Ka duba wannan Qur'ani yau da ba mu damu ƴaƴanmu su karanta shi ba, mu ma ba mu damu karanta shi ba misali. Duba ka gani. Shi yasa suka rabauta. Wallahi sai mutum ya fito, wani ya ce baya so, ce shikenan, wani kuma ya ce yana so. Ya ta tara yara malam, ya kwashe yaran garin nan, duk yaran nan suka tafi. Malam, Abubakar ma fa ya musuluntar da mutane da karatun Qur'ani. Abubakar aka ce shi kuma idan ya tashi a gidansa sai zo ya ta karanta Qur'ani, ya ta karanta Qur'ani, ya ta karanta Qur'ani. Sai yaran kafirai sai su rinka zuwa suna tsayawa kamar suna kallo, kamar sun zo wasa, suna ji, suna ji. Duk sai su ta musulunta. Iyayensu ma duk sai a zo a haɗu. An ta musulunta da karatun Qur'anin Sayyidina Abubakar. Kurin jin Qur'anin. Wani ma Allah yake ce wallahi wani inyamuri ya ce a shagonsa a kasuwa shi yana sa Qur'ani ne shi a shagonsa. Wani bawan Allah ne a kasuwa ne. Ya ce shi kawai haka yake sa neman albarka kawai. Idan ba a ciniki ba wani abun nan sai ya dan kunna Qur'ani da dan sauti matsakaici. Ashe akwai makocinsa inyamuri. In ya zo wucewa yana ji. Sannan kuma ya zauna shi ma yana dan saurara. Yana bakin shagonsa yana jiran kasuwa, sannan yana jiyo Qur'anin nan inyamuri. Wata rana sai mutumin nan sai daina kunna Qur'anin nan. Inyamurin nan ya zo ya ce Alhaji, ya ce na, ya ce wannan da kana kunnawa yau yaya babu ne? Ya ce me kenan? Ya ce wannan karatu. Ya ce ina jin daɗinsa sosai fa. Ya ce to ga haka ne? Ya ce ƙwarai ku. Ya ce ka kunna. Wallahi ta kunna masa, da ƙarshe mutumin na musulunta ne. Yanzu wannan fassara masa aka yi? A'a. To shi yasa shi Qur'ani kawai sautinsa kawai yaɗuwarsa a cikin al'umma, yawon da yake kawai da'awa ce mala.
To Mus'ab kenan. To shine na farko, yana da tarihi insha Allah mun karanta shekaru wajen malam zai kai shekara nawa rijal wani sa da muka ya kai 20 ko? Ana mun karanta rijal wani sa haular rasul, ana mun karanta tarihinsa Mus'ab ibn Umair. To shi yasa sai ka sa sunan ɗanka Mus'ab. Mai suna Mus'ab ana nufin wannan Mus'ab ɗin na annabi. Mujahidi da aka zo Madina nan kuma bayan wannan aikin da ya fa yana cikin mutanen farko da suke wa annabi bodyguard. Ya ce ya manzo Allah, da aka zo yaƙin Uhud, ya ce manzo Allah ni ne bodyguard ɗinka, duk kibiyar da ta zo ni zan tsare ta a kirjina. Da shi da su Dalha. Shi kuma Dalha da aka zo ana harbin annabi da kibiyoyi, shi kuma sai haka ya zuba gadon bayansa haka kurin bau bau yana karewa ya rufe annabi. Yanzu waɗannan ma akwai waliyan da suka fi su sahabbai kenan. To ba a faɗan tarihin sahabban, a yi wa mutane bayanin tarihin, shi yasa wasu suke zagin su. Ai ba ku koya wa 'ya'yanku tarihin sahabban ba aka ji ba, kun danne kun ɗauko tarihin wasu wai waliyai ba a san su ba. Ga waliyai na abokan annabi. Tunda kuka daina bayanin tarihin su, kuka daina fito da halayensu masu kyau, yara su ji su yi koyi da su, shi yasa wasu kuma suka bullo sai su rinka zagin su. Sai mutum ya kira sahabi guda saboda ba a san shi ba, sai ya zazzage shi ya dora mai ashar. Nan ɗin nan wata rana wani yaro ya kira ni a cikin garin nan. Salamu alaikum. Alaikum salam. Malam Abdallah ne? Ce eh. Sai ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan ya ci abu kazansa. Na ce ayya dan wuta, ai ka daɗe ba kai ba ai. Na ce ai irin ka suna nan da yawa ai. Na rasa me zan ce mai, na ce ayya dan wuta. Ni ma na loda masa kyat ya kashe, ni ma na kashe. Na ce koya dai na rama koya ya. Mutumin banza mara arziki. Wai ai ya zagi Muawiya wai dan ya cusa mun bakin ciki. Me yasa na ce mai dan wuta? Dan wuta ne saboda duk wanda ya zagi wanda Allah iya ba, wanda Allah ya wanke su ya ce yan aljanna, ya ƙaryata Qur'ani. Haka malam yara jahilai ko baki ba su iya tadawa ba. Baki yaro bai iya tada baki, bai iya komai ba, ko sai ka je yana kiran sunan Abubakar yana zagi. An kashe da'awar, an lalata tunanin mutane, an rugurguje addini. Muna da wani wanda za mu san darajarsa irin sahabi? Babu. To wallahi dukkan su malam idan an ɗauko tarihin su malam abin rayuwa ne har abada. Wallahi ba za ka gama bayan tarihin sahabbai ba malam. Abokane ne na gaske na annabi. Da aka kuso su ƙaunace su. To shi wannan Mus'ab malam da aka je yaƙin Uhud yana cikin mutanen farkon da aka kashe. Fahu aka kashe shi. Ya je ƙoƙarin kare annabi, ya je jihadi. A Madinan nan da ya je kai Qur'ani nan kuma gawarsa ya mutu. To shine a tarihi da aka zo malam, aka zo za a binne shi. Aka ce wa annabi babu likafani. Aka buga karin kacan Madina, likafanin da za a lulluɓe shi babu. Dan guntun yadi aka samu. Idan aka sa rabin sai ya lulluɓe. Sai sahabbai sai su ja yadin. In sun rufe kan sai kafar ta bayyana gaba ɗaya. Sai kuma su jawo shi ƙasa. In sun rufe ƙasan sai kan kuma ya fito fili, kuma gashi da abu ne shi. Mus'ab ɗin nan, wannan Mus'ab ɗin. Ka san me? Talauci. Yaro ɗan gata wanda mahaifiyarsa mai kuɗi a Makka, yau gashi an zo binne shi daidai da likafani babu. Annabi ya fashe da kuka, ya ce ku lulluɓe kansa, sauran kafan nasa ku nemo ganyen izkhir ku zuba mai ganye. Wallahi haka aka binne Mus'ab, rabin jikinsa a buɗe babu yadi. Amma yanzu yana ina? Yana aljanna. Yana aljanna insha Allah. To shine na farko da ya je Madina. Bayan shi sai wannan makahon Abdullahi ibn Ummu Maktum, al'ama ladanin annabi. Shi ma wannan yana da tarihi. Amr bin Qais al-Amiri kenan. Makaho ne mai albarka, makawari. Shi kuma ladani ne, kiran sallah malam. Wannan makahon shi kuma saboda matsayinsa malam ta kai ga annabi in zai tafiya wani lokacin gaba ɗaya Madina sai danka masa ita, ce riƙe ta. Abdullahi ibn Umm Maktum, Amr bin Qais al-Amiri. To shi ma din annabi ya tura shi, ka duba yana makaho, amma annabi ya tura shi ya ce je ka ku je ku yi da'awa a Madina.
Ba makafinmu da makafu ya mai da kansa mai saki ya kama bara ba. A ina za ka yi ilimi yayi makafu ma yana ilimi. Makafu yana da malamai nawa, malaman hadisi makafi. Abdullahi bin Abbas ma makaho ne. Ƙwarai kuwa, ya makance. Da yawansu wallahi ba sa gani, amma sun suna da ilimi. Mun kuma makafinmu sun yi suna da bara da roƙo. Ba inda aka ce makafo kawai ya mai da kansa misaki. Ka nemi sana'ar da ta dace da makafi, ko kuma al'umma ku taimaka musu, kar ku ba su sanda da bara. Wai da yaro ya fara makanta a cikin unguwa, dan gata ba da abu nan, shikenan sai a bai sanda, a ce tafi bakin titi kai yo bara. Ka duba mutuwar zuciya da lalacewa. A cikin arna ba makafi ne? Cikin inyamurai ba makafi? Cikin kaza ka taba ganin makafon inyamuri yana bara? Ku yi haƙuri fa, yau kuma mun biyo ta kanku. Gaskiya ne, gyarawa ake so a yi. Da haka duk wanda Allah ya jarabe shi ɗansa ya makance, ko ya samu larura, ko babansa ya makance, ba komai, insha Allah zai samu aljanna. Dan annabi ya ce duk wanda Allah ya ce duk wanda na jarrabe shi na raba shi da masoyansa guda biyu, bai da sakamako sai gidan aljanna. Duk makafon da ya haƙuri saboda Allah ya jarrabe shi da makanta, yi haƙuri, annabi ya ce ba abin da Allah zai mai sakayya da shi in ya mutu sai gidan aljanna. To kai da Allah ya maka wannan abun, me za ka zo kana bara? Da gatan ka yi mutum ya zauna ya dan ajiye kwano a ina? Kuma aka samu rashin tsari, gwamnatocin da ake abin da ba sa mai da hankali akan su. Wallahi tallahi Allah na gaya muku, a nan da nake zama nake karatu a nan masallacin Usman bin Affan, ban san iya adadin ƙungiyar makafi da suke zuwa mini nan suna mai magana, malam mun yi karatu, mun koyi kaza, mun koyi kaza, amma gwamnati idan ta zo ɗaukan aiki ba ta tunawa da makafi, ba ta tunawa da guragu. Suka ce me yasa ba za a ɗauke mu? Akwai ayyukan da suka dace za mu iya yi, a tara mana 'ya'yan makafi man na kaza, ko ai mana kaza. Akwai ayyuka. Suka ce ga sana'o'i nan da duk sun koya, amma gwamnati idan ta zo advertisement na ɗaukan aiki ba ta cewa makafi a zo a ɗauke ku, ko akwai wani gwamna ne ya ce bari ya ba da kulawa ga makafi? Wani gwamna ne ya ce duk guragun da ake da su a zo a yi musu kekuna, a zo duk mu buɗe musu ma'aikata? Yanzu in ka ga dama za ka iya buɗe ma'aikata daga nan har zuwa Dawanau, duk guragu za ka saka da makafi su ta aikin hannu, ka ba da hanyar samun kuɗi. Ba a musu, ba a kula da su. Da haka dole su kama bara a bakin titi. In mace ta zama makauniya, yarinya budurwa kyakkyawa, billahi alazim wala kyakkyawar yarinya lafiyayya, illa ta kawai ba ido, shikenan sai ta kama bara. Daga bara kuma sai wani ya neme ta ya lalata da ita, shikenan. Kuma iyayenta ma suna ji a ai makauniya ne, kawai bara za ta yi. Kawai mu abin da muka ɗauka tunda ya zama makafo zai yi bara. Wani ya zama gurgu shan inna, kafar ta dangale, sai a bai sanda, sai ya rinka tsaya a bakin titi. Wani wace irin al'umma ce wannan? To gwamnatin ma tana da laifi, rashin kulawa da su. Haka masu ciwon sikila suka zo mini, masu ciwon sikila, yan mata masu ciwon sikila, suka ce akara makan lawo, kuna ta wa'azi kuna cewa ai aure, ai aure. Suka ce amma mu ga mu nan ba a auren mu, laifin mu muna da sikila. Yanzu duk yarinya budurwa da Allah ya jarabe ka da ya budurwa mai ciwon sikila, wallahi ba ta aure ba. Kyakkyawa lafiyayya da ita, wallahi ba aure ta. Ah, sikila, a me kun gwamnati ce wani tsari ta tara wannan mai sikila, wannan mai sikila, a duba ya za a yi manajin rayuwarsu, a rinka hada su aure, ko kuma a sauƙaƙa rayuwarsu, kai aure ta, duk wani abin da ya shafi harkar maganinta da waye, akwai wata hukuma ta musamman an sa mata albashi ana kaza. Wallahi akwai yarinyar da wallahi malam tace na yi digiri, na yi masters, malam tace in ka ganni masha Allah, tace amma wallahi aure ya gagara malam.
Malam, duk mutumin da yake da AA ya aure sikila ba zai haifi sikila.
To kaji likita ya ce duk wanda yake da AA, kaga wannan wani ilimi ne, duk wanda yake da blood abin nan ɗinsa, jininsa AA, genotype ɗinsa, in yana da AA, in ya aure sikila ba za su haifi sikilan ba. Wallahi ina gaya muku wannan maganar malam ala ilmin ne, wallahi tausayi ni a wayata wannan, wallahi ba san adadin mata, yan mata sikila sikila da nake da su ba. Malam ko akwai dan bayani malam, an samu wani ne? Ce ku yi haƙuri muna ta addu'a dai.
Malam, kira za a yi masu AA.
Ai ni ma dakta wallahi in banda yanzu ka faɗa ban sani ba, ai da na ta faɗa wa wa'azi.
Masu AA.
Duk mai AA zai iya auren sikila?
Lafiya lau kuma wallahi ba Da izinin zai aure.
Ka gani? Amma ba sa auruwa. In dai Allah ya jarrabe ka da yarinya budurwa mai sikila, sai a ce a sikila ce, kai ta tara ta. Wallahi akwai dan uwan muna tare a nan, ya ce malam ina cikin damuwa. Nace kai haƙuri. Nace me matsalar ka? Yace wallahi malam ya ce Allah ya bani sikila, ga wahala asibiti. Yace malam ta girma ta kai aure, aure take buƙata. Ce mu take baba yaushe za a yi min aure? Yace ko mutum ɗaya ba wanda ya taɓa zuwa ya neme ta. Da an ji labarin yarinyar nan sikila ne da ita, ba za sake dawa ba.
Ka san wallahi malam da ta zo ta mutu, da muka yi mai ta'aziyya ce to ya ce akwai zafi kan ce, amma malam alhamdulillah. Yace na farko na samu sauƙin wahalar asibiti. Yace wallahi ƙarfe 3n dare in muka tafi asibiti ba za mu dawo ba har 12n dare, ba sallar kirki ba kaza, ga wahala, jini ya ƙone, ga bala'in kashe kuɗi, ba mai taimakon ka. Yace malam na ci bashi har na shiga uku. Yace kurin in na ga yarinyar nan ta shiga wannan ciwon, ya ce wallahi malam sai dai in fashe da kuka kurin in sa ta gaba, ni ina kuka uwarta na kuka. Yace ba wanda zan je ne magana malam, an gaji, makocina ya taimaka, wani ya taimaka, wani ya taimaka. Wata rana kawai aka kai ta, da aka kai ta ashe rai ya halinsa, ta mutu, tana budurwar ta mutu. Yace ko mutum ɗaya ba gunda izo gidana ya sallama yana son wance da aure. Daman faɗa ake, kana zuwa da babur ɗinka kai fakin, sai a ce kai yar ma da kake nema, eh to wallahi sakila ce. Ce to sakila, to na gode, ya tafi. Wannan wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce? To wannan misalai ne nake gaya muku akan kala. In muka yi ta buga lissafin suna nan bila adadin barkace, wanda ya lalata mana tsarin rayuwarmu. Mu gyara. Amma lalle gwamnati akwai buƙatar ta sake tunani akan irin wannan. Suna nan fa, ka je ka ga asibiti ranar taron 'yan sikila, ƙungiyar 'yan sikila, ka je ka ga 'yan mata malam, iya ganin ka ba mijin aure, sannan kuma ba su da aiki. Ina ma da gwamnati za ta ware musu wani aiki a ofisoshi a ce wannan na 'yan sikila ne, suna ɗan karɓar albashi, ko ba mijin dai akwai kuɗin kashewa, ya da ɗan dama dama, a rage musu raɗaɗi. Daga cikinsu malam yake cewa, mai riwaya ya ce fa ja'ala ya qur'ani na qur'an, suke ta koya mana qur'ani kenan. Waɗanda suka yi ta koyar da qur'ani a Madina kafin annabi ya zo Madina, wanda suka yi wa annabi shimfiɗa a Madina, Mus'ab ibn Umayr da Abdullah ibn Ummu Maktum ladanin nan. Yace summa ja'a Ammar, shi kuma wanda ya biyo Ammar bin Yasir, shi ma ya ce bari ya bi su. Annabi mai sahabbai, annabi mai mazaje, annabi mai sojoji, ya ta tura su. Yace bayan nan wa Bilal al-mu'azzin, sai ga ladan shi ma, a ladan shi ma makarancin Qur'ani, masha Allah. Bilal ya zo, sai Sa'ad, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Summa ja'a Umar bin Khattab, da cijo babban kenan. Sai ga Umar, shi kuma Umar da ya zo sai ya ɗebo zuga, ya ce kai gwanda mu je mu buɗe Madinan nan. Fi 20, a cikin mutane 20 ya ɗebo. Muhammad bin Ishaq ya ambace su. Su waye mutane 20 ɗin nan da Umar ya taho da su da Bukhari ya ce fi 20? Akwai Zaid bin Khattab, kun ji ɗaya. Akwai Zaid bin Zaid ibn Amr, akwai Amr da Abdullahi, Amr bin Suraka da Abdullahi bin Suraka, mutum biyu kenan, da Khunais ibn Huzafa, da Waqid ibn Abdullahi, da Khawli ibn Abi Khawli, da ɗan uwansu Hilal, da Ayyash ibn Abi Rabi'a, da Khalid, da Iyas, da Amir, da Aqil Banil Bukair. Waɗannan mutum 13 kenan. Sauran kuma malaman tarihi suka ce ‘yan rakiya ne da suka biyo su, ba a faɗi sunansu ba. Sun maja annabi sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan su ne list ɗin da annabi ya tura suka fara shiga Madina. Kafin ya je Madina sai annabi ya biyo daga baya. Ya ce fa ma ra'aitu ahlal Madinati farihu bi shay'in farahum bihi. Ya ce wallahi ban taɓa ganin mutanen Madina sun yi farin ciki da wani abu, wato irin farin cikin da suka yi wa zuwan annabi Madina ba. Farin ciki kai malam, har Yahudawa, Yahudawa maƙiya Allah ba zuwa suke su je su hau dutse su leko su ce Muhammad ya taho, Muhammad ya Yahudu ba. Kai wannan ba Allah yana da farin jini malam. Wai sai wani ya zo mara albarka, wai sai ce wai kada ya aiki da hadisansa, wai maganganunsu da ya ce kaza, wai kada ya aiki da shi, kuma ka saurare shi. Ga sifofin yan wuta a zahiri kuna gani amma ba ku gane ba. Allah shiryar da mu. Suka ba taɓa farin ciki irin wannan ba. Amma ja'a hatta mai riwaya ya ce Bara'u da kenan, ya ce manzo Allah yana zuwa Madina, ni kuma lokacin na haddace sabbihisma rabbikal a'la. Ma'ana yana nuna maka kafin annabi ya zo, yana zuwa a lokacin na gama haddace sabbi, in ji wa? In ji Bara. Ai kaga lokacin Qur'anin bai gama sauka ba, tunda ya zo Madina za a ci gaba da saukar da wasu surori yan Madina. To wannan shine dalilin da yasa Bukhari kurum wannan abbatar sabbihisma rabbika ɗin nan shine yasa ya kawo wannan hadisi, muka ce wannan tarihi Da wannan kisa mai albarka. Bari mu dakata anan saboda kurewar lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah muke roƙo ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.